Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, kuma a aji na ɗaya, wato ajin koyar da karatun Hausa a sauwaƙe, domin ga waɗanda ba su iya karatun Hausa ba da kuma waɗanda sun iya karatun Arabi ba su iya karatun Hausa ba. Shi ma duk ana yi inda za su samu sauƙi, cikin sauƙi su fahimci yadda za su karanta kalmomin Hausa. A har kullum dai naku Ashiru Umar, a kowane lokaci ina nan ina ƙoƙarin gabatar muku da waɗannan ƙayatattun darussa ne domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Kuma kar a manta, a wannan aji mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru da ke YouTube, aji ne wanda yake ya duƙufa na ganin cewa an farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Saboda yanayin yadda ilimi ya kasance ko yake kasancewa a halin yanzu, Allah dai ya kyauta. To da fatan al'umma za su ci gaba da bibiya, su ci gaba da ba da haɗin kai, su ci gaba da baiwa 'yan uwansu shawara. Ga duk masu bibiya, ina kira gare su da su baiwa 'yan uwansu shawara domin su ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, domin wani shi bai ma san ma ana yin wannan darussan ba. To a faɗakar da su, kuma an faɗi musu kamar kusan an taimake su ne, saboda su zo a tafi tare, al'amura dinga tafiya yadda ya kamata. To yanzu a wannan aji mai albarka na koyon karatun Hausa a sauƙe, za mu ci gaba daga inda mu tsaya insha Allah. Koyon karatun Hausa a sauwaƙe. A sauwaƙe. Kar a manta, shi ne aji na ɗaya, aji na ɗaya, darasi na 13. Darasi na 13. To, kamar yadda nikan faɗa a kowane lokaci, yanzu mun tunkari ɗauko wayannan haruffan Hausa da muke yi ɗaya bayan ɗaya, muna ganin inda ake gina kalmomi da su, da kuma ainihin muna haɗawa da ainihin haruffan da muka riga muka yi su a baya, domin mai koyo ya ga irin yadda ake gina kalmomi, tunda dama abin da muke ciki muna sashe ne na gina kalmomi da jimloli. Shi ne ainihin kan zancen mu, ko wato kan topic ɗin namu, gina kalmomi da jimlolin Hausa, da jimlolin Hausa. Shi ne ainihin kan topic ɗin namu, wato kan darasin namu. To da fatan masu bibiya suna fahimtar irin yadda abubuwan ke gudana a wannan aji gwanin ban sha'awa. Allah kuma ya mana agaji. To yanzu za mu ci gaba domin ganin irin yadda ainihin wannan darasi zai gudana a wannan aji. Allah ya mana jagora. Idan mai sauraro bai manta ba, mun yi ainihin wasu darussan, mun gina kalmomi. To yanzu za mu ci gaba a harafin Hausa na wa, wa, wi, wo, wu, we. To idan mai bibiyan mu a wannan ainihin a aji ya san cewa duk mun yi wayannan a baya, to yanzu duk ana amfani da su ne domin a nuna mashi irin da ake gina kalmomi yadda ya dace ta hanyar haɗa su da wasu harfofi, kamar yadda muka daɗe ko mu ɗauki lokaci muna yi, muna ci gaba da tafiya. To Allah dai ya mana jagora. A nan muna da wa, wi, wo, wu, we. Ga wanda ya iya karatun Ƙur'ani ko ya yi karatun Larabci bai iya karatun Hausa ba, to zan kwatanta mishi da ainihin harafin Arabi. Nan gashi nan muna da wawun.
To da zarar ka bi layin wawun bilfataha wa, to kaga ga layin wa ɗinka nan. To muna da wa, wi, wo, wu, we. To yanzu za mu je inda za mu yi mu fara gina kalmomi. Aka ce na farko za a gina wawa. Idan aka ɗauko wannan wa ɗin sau biyu aka rubuta shi, insha Allah zai ba mu wawa. Wawa. Sai muka sami wata. Dama mun riga mun yi ta, mun gina kalmomi da shi. To mu ɗauko shi mu haɗa shi da wa, za mu sami wata. Sai za mu iya samun wadata da ita wannan wa ɗin, wadata. Sai za mu iya samun waya. Waya. To sai mu je na gaba, za mu iya samun wayo. Wayo. Za mu iya samun awo. Awo. Za mu iya samun awowi. Awoyi. Awo daban, awoyi daban. Sai za mu iya samun yawo. Yawo. Sai mu zo za mu iya samun kiwo. Kiwo. Za mu iya samun kawo. Sai za mu iya samun tuwo. Tuwo. Za mu iya samun dawo. Dawo. Za mu iya samun wiwi. Wiwi. Na san in dai kai Bahaushe ne kana arewa za ka san ko menene wiwi. Za mu iya samun wuya. Wuya. Za mu iya samun kalma kamar haka: wuta. Za mu iya samun yawu. Za mu iya samun kawu. Kawu. To, a nan kenan, da fatan an gane irin yadda kalmomi suka samu a ainihin wannan ainihin darasi na yau. Yanzu zan sake karantawa. Wawun bilfataha wa misali. To nan layin wa ne. Wa, wi, wo, wu, we. Muka gina kalma kamar haka: wawa, wata, wadata, waya, waya. Za mu iya samun wiwi. Idan aka ɗauko wi ɗin nan a rubuta shi sau biyu, za mu sami wiwi. Sai wayo, awo, awoyi, yawo, kiwo, kawo, tuwo, dawo. Za mu iya samun wuya, wuta, yawu, kawu, kawu. To da fatan mai koyo masu bibiya a wannan aji za su fahimci irin yadda aka gina kalmomi cikin sauƙi a wannan ainihin aji ta hanyar amfani da wayannan harafofin Hausa. Duk inda ka ga su ka, ta, ya da aka haɗa da wayannan 'yan layin wa ɗin nan, mun riga mun yi su a baya kuma mun gina kalmomi ma da su. Shi yasa ake amfani da na bayan da aka yi, sai a haɗa maka da abin da ake ciki yanzu, saboda ba za a haɗa maka da abin da ba a riga an yi gina ko haɗa kalmomi da shi ba, saboda kar mai koyo ya samu matsala. To shine ana bi daki-daki domin a bi a rarrashi kwakwalwar mai koyo ya fahimci abin yadda ya kamata. Yanzu za mu je inda za mu gina jimla ko jimloli a wannan ɓarayi da a wannan darasi namu na yau. Muna da minti nawa? Haɗa kalmomi da wannan su 'yan layin wa ɗin nan da abin da muka yi su baya. A jimla na farko, jimla da za mu fara haɗa na farko shine wuya. Kamar yadda nake nuna masu koyo, idan za ka gina magana a rubuce, kar ka yadda ka rinƙa haɗa su Kawai su tafi ba a jijjirga. Misali kamar haka, ana so a gina "Wuya ba ta kawo mutuwa". Kawai da ka rubuta wuya sai ka fara haka, ba ta kawo, kawo misali mutuwa. To alal haƙiƙa idan mutum ya yi haka ya yi shirme. Dole ne mai koyo a nuna mashi inda zai rinƙa gina magana ko gina kalmomin a rubuce inda ya dace. Kar ya je ya rinƙa haɗe. Ita kalmar wuya a nan kalma ce, ba zai yiwu a haɗa ta da wata kalma ba. Wuya, sai aka ce ba ta. To nan ba ɗin shi ma kalma, ita ma kalma ce. Ta ɗin ita ma kalma ce. Ba zai yiwu ka zo rubuta ka ce ka haɗa ɗin kamar yadda na yi ba. To shi yasa na share tunda bai yi ba. Ya ce ma wuya ba ta. Wuya ba ta. Ba ɗin nan kalma ce mai nuna babu dai kenan kwata-kwata. Sai ta ɗin nan kalma ce mai nuna ita kanta wuyan da ake magana a kanta ba ta wani abu. To sai aka ce ba ta menene? Kawo, kawo. Sai wani harafi ke gaba? A kalma ke gaba? Mutuwa. Ba za yi mu haɗa mu rubuta mutuwa nan ba, sai mu jirga. Wato a turanci mukan ce mu ba da gap. Mutuwa. Wuya ba ta kawo mutuwa. Wuya ba ta kawo mutuwa. To da fatan masu koyo sun ga irin yadda ake gina kalmomi, ake rubuta magana a yayin da ainihin ka zo rubuta ainihin a jimla a cikin takarda ko a allo ko ma a ina ne. Ba zai yi a ce ka haɗa su wuri guda ba. To da fata an gane wannan. Sai aka ce ba a, ba, to nan ita a ɗin kalma ce, ba a. Ba a menene? Aka ce mutuwa. Ba zai za ka rubuta mutuwa sai ka rubuta mutu, sai kuma ka zo nan ka rubuta wa ba. Haka wasu za ga in ɗalibi ne sai ka koya mai cewa ba zai yi ka raba mutuwa, kalmar mutuwar nan ba, ko a raba kalma ba. Dole kalma za a rubuta ta cas kafin a jirga a rubuta wata. To kaga wa ɗin mu za mu dawo da ita nan sai ya zama mutuwa. Ba a mutuwa a, shi ma a ɗin kalma ne, sai kuma dawo. Ba za a haɗa shi da dawo ɗin ba. Ba a mutuwa a dawo. Allah sa mu cika da imani. To da fatan mai koyo zai fahimci irin yadda ake gina kalmomi a sawwaƙe, ko in ce gina jimla a sawwaƙe ta hanyar rubuta shi inda ya dace. Ko a babban littafi ne na karatu, wato textbook, ko na Hausan ko na Turancin, haka za ka ga rubutu dai ana gina kalma sai a jirga a rubuta wata, haka ake yi. Ba a haɗa su a wuri guda don saboda irin ainihin ka ce wai kai ka tafi da shi a wannan ba tare da ka ba da ainihin ko in ce ka jirga ba. To dole a ba da wannan gap ɗin, wato tazara tsakanin kalma da kalma. Amma ba zai yi ne ka zo rubuta kalma guda ɗaya kamar wannan mutuwa ɗin sai ka raba ta biyu ba. To haka za ka rubuta ta cas sai ka ba da ainihin tazara, wato gap da turanci kenan, sai ka rubuta wani kalma. Bari mu maimaita kafin mu kammala wannan ainihin darasi. Kada manta, a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru muke ƙara tallata muku wani tasha da ke WhatsApp. Wannan ainihin aji da ke WhatsApp aji ne wanda yake shi ma ya duƙufa wurin karantarwa kamar yadda kuke gani a nan. A haka ake karantar da shi a WhatsApp. Amma a yadda ake karantarwa a WhatsApp ɗin shi kuma zai iya shan bamban da wannan, saboda wannan kuma kusan kamar gani ga mai koyo ne, domin a yi a rinƙa jarraba shi, a dinga ganin abubuwa na tafiya ko baya tafiya. To abin da ke faruwa kenan, idan har kana da buƙatar wannan aji da ke WhatsApp, akwai lamban waya na a ƙasan kowane bidiyo a yanda nake ainihin da nake ɗorawa a ainihin YouTube ɗin. Idan ka ɗauki lamban za ka iya tuntuɓa na ka ji ƙarin bayani. Amma a taƙaice azuzuwa ne guda uku: akwai ajin koyar da karatun Hausa, akwai ajin koyar da karatun Turanci, akwai ajin koyar da gina magana da Turanci, wato nahawun Hausa kenan, ai nahawun Turanci, wato English grammar. To zaka da zaran ka shirya.
Ga namban waya na nan, ka tuntuɓe ni, za ka ji ƙarin bayani insha Allahu. So da haka sai na ji ku. To yanzu za mu maimaita wannan darasi kafin mu kammala insha Allah. Kar a manta muna gina kalmomi ne da jimlolin Hausa a wannan ainihin darasi da ke gudana a wannan aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Yau mu ɗauko wa, wi, wo, wu, we. Muka sami wawa, wata, wadata, waya, wiwi, wayo, awo, awoyi, yawo, kiwo, kawo, tuwo, dawo, wuya, wuta, yawu, kawu. To, da fata an fahimci wayannan. Sai mu zo muka gina jumloli kamar haka guda biyu. Wuya ba ta kawo mutuwa. Wuya ba ta kawo mutuwa. Sai jimla na biyu, ba a mutuwa a dawo. Ba a mutuwa a dawo. To, da fatan masu bibiya na a wannan aji na koyar da karatun Hausa, aji mai albarka, sun fahimci irin yadda darasin nan ya gudana. Da fatan Allah ya sanya ma wannan darasi da muka yi albarka. Da fatan za a fahimci inda abubuwan suke tafiya bakin gwargwado. Ga duk wani ko mai neman ƙarin bayani wajen gina kalmomi ɗin, zai iya tuntuɓa na don ya ji ƙarin bayani insha Allahu. Da fatan Allah ya sa ma wannan darasi albarka. Allah ya ci gaba da yi mana jagora, ya buɗe mana ƙwanƙwalwarmu, mu dinga fahimtar abubuwan da ake karantar da mu cikin sauƙi. A mu kuma da muke koyar da ku bakin gwargwadon fahimtar mu, Allah ya ci gaba da ƙara mana basira kamar yadda kuke yi mana addu'o'i a kowane lokaci. Ku kuma masu koyo, Allah ya buɗe muku ƙwanƙwalwanku ku dinga fahimtar karatun nan a sauwaƙe kamar yadda nakan karantar da ku ɗin a sauwaƙe. Allah ya ba mu sa'a. A har kullum naku Ashiru Umar, na gode sosai da bibiya ta a wannan tasha. Kar a manta, ga namban waya na nan ga duk wanda yake da buƙatar aji na WhatsApp, sai ya ɗauka lamban ya tuntuɓe ni. Namban dai ita ce 090 39 67 65 66. To, da fatan za a ɗauki wannan lamba don a tuntuɓa a ji ko me ke tafiya a wannan aji na WhatsApp. Allah ya ba mu sa'a. Na gode. Sai mu haɗa darasi na gaba insha Allah.